A zaman kotun na yau dai, lauyan wanda ake ƙara, Barista Dalhatu Shehu Usman, bai halarci zaman kotun ba. Babban abin da ya sanya mai shari'a Ibrahim Sarki Yola ya sanya ranar 28 ga wannan wata da muke ciki domin dai ci gaba da sauraron ƙarar. To sai dai daga bisani wanda ake tuhumar da kansa, wato shehin malamin Abdul Jabbar Nasiru Kabara, ya bayyana cewa lauyan nasa bai zo kotun a yau bane, la'akari da takardar koken da suka rubuta akan alƙalin da kansa zuwa garin Kadi na jihar Kano, bisa zargin da suke yi cewa alƙalin Ibrahim Sarki Yola ya ɗauki ɓangaranci akan tuhumar da ake yi masa. Har wa yau Sheikh Abdul Jabbar ya ci gaba da cewa lauyan nasa ya rubuta takardar ne domin dai fatan cewa garin da zai musu adalci kasancewar su ɓangaren waɗanda ake ƙara. Ana dai tuhumar Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara ne akan kalaman ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuhume-tuhuman da tun a baya ya sha musantawa. A zama na ƙarshe da ya gabata kafin wannan rana, Dalhatu Shehu Usman, lauyan Abdul Jabbar, ya fito daga kotun ne bisa zarge-zargen da yake yi cewa mai shari'a Ibrahim Sarki Yola bai ba shi dama domin kare wanda ake tuhuma ba. Babban abin da ya ce suna zargin alkali ya ɗauki ɓangaranci da waɗansu mutane, ciki kuwa har da ɗan uwan wanda ake tuhuma. To sai dai a lokacin da mai shari'a Ibrahim Sarki Yola ya tambayi Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara cewa ko me ya sanya shi neman a ɗauke shari'ar daga nan zuwa wata kotun, Abdul Jabbar ya ba shi martani da cewa suna so a kai kes ɗin ne gaban alkalin da ba shi da tuhuma da waɗanda aka yi ƙara, ballantana waɗanda suke ƙara. Duk da yake dai malamin ya bayyana cewa wa'azin da yake yi yana yin su ne akan ma'ana bayan ya gudanar da zuzzurfan bincike a kai. A kalaman bakinsa, malamin shi ma ya yi wasu ƙorafe-ƙorafe da suka haɗar da zargin cewa lauyoyinsa da suka janye daga shari'ar sun ci zarafinsa, wanda kuma ba a ba shi damar ya ba da martani ba. Kazalika a cewarsa ya kuma lura cewa da yawa daga bayanan da yake gabatarwa kotun ba a rubuta su a cikin kundin shari'a, illa wasu 'yan kalilan da kotun ta zaɓa, wanda ya ƙara da cewa a lokacin da ya nemi da a bashi bayanan shari'ar ya lura ƙwarai da gaske cewa akwai abubuwan da ya faɗa na hujjoji daga baki. Don haka ne ma dai a cewarsa yake so a mai da shari'ar gaban wani alƙalin daban wanda ba shi da alaƙa da waɗanda suke ƙararsa, a kalaman bakinsa karo na biyu. To sai dai ɗaya daga cikin lauyoyin gwamnati, Barista Siraji Sa'ida San, ya bayyana cewa ba zai iya cewa komai dangane da zarge-zargen da wanda ake ƙaraye ba, amma dai suna fata da kotu ta basu wata ranar domin dai kafin waccan rana sun yi nazari domin dai ba da martani. To sai dai a nasa ɓangaren mai shari'a Malam Ibrahim Sarki Yola ya bayyana cewa lauyan wanda ake ƙara ya sani kotu ce ta gayyato shi cikin shari'ar. A don hakan ne ma a zaman gaba wanda aka sanya mako ɗaya saɓanin mako 2 da aka saba sawa, idan har lauyan shi wanda ake tuhuma bai zo kotun ba, a cewar mai shari'a kotu za ta janye shi daga cikin shari'ar, ya fita kenan ɗungurungum, tunda dai a cewar alkali kotu ce ta gayyato shi ba wanda ake tuhuma ba. Abin dai jira a gani zuwa ranar 28 ga wannan watan da muke ciki domin dai shaida abin da zai faru a kotun.